In ta ce za ta ci da yawa, in ta ce za ta zuba suga da yawa, sugan ba zai ishe su ba, sai a ɗan suga ɗan lamlamta. Ke kuma ga shi sugan ma buhu biyu kike da shi ko uku an aje, sai dai ki dumbula mudu a zuba shwa. In an zuba ma ce kai, malamai fuqahu sun baki lasisi, ki lashi ɗan kunun ki, ki taba ki je ya ji suga, ki ɗan lasa. Malaman fuqahu sun baki izini ki ɗan lashi gishiri ya ji a miya, kar ki sa ma mai gida gishiri sosai. Malaman fuqahu sun baki izini ki ɗan lasa. Malaman fuqahu sun baki izini idan mijinki yana son abu mai ɗan tsami, ki ɗan lasa, ki ɗanɗana ki ji, amma ki tufar fa, duk abin da zaki lasan kar ki haɗe. Malaman fuqahu sun baki izini ki tankaɗen wato alabo da Ramadana. Malaman fuqahu sun baki izini idan sana'an ki niƙa ne, ki yi niƙa, ki dinga niƙa alabo, babu laifi. Ki auna fulawa, wannan babu laifi. Malaman fuqahu sun baki izini idan kin gama wato aiki shirya ma mai gida abinci, ki je ki ɗauko aswaki, sunna ne. Idan manzon Allah shi kan wajibi ne a kansa, al'ummarsa sunna ne. In babu laifi ki samu Oral B ki goge bakinki da shi, amma kar ki haɗe, ki tufar, wannan ba laifi ba ne. Shari'ar musulunci ta baki ki yi wanka fes ki zauna. Idan mai gidanki yana cin abinci da mutane, to idan ashitata kowa ya ce auta kulu jami'an, inda mata da yara kuke shan ruwa, ku zo ku sha. Kar ki yadda ki ɓata ma mai gidanki a kwana 30 ko 29, ki ɓata ma mai gidanki rai. Kawai duk zaɗin rai ko zuciyanki ya ɓaci, ki ce ya Allah na roƙe ka, Allah kar ka bar shaidan ya galba a kaina, Allah kar ka bar shaidan ya galba a kaina, Allah na roƙe ka kar mai gidana ya gane na ɓata rai, Allah na roƙe ka kar mai gidana ya ga wani ɓacin rai, Allah ka taimake ni in ci wannan jarabawa na Ramadana in daɗaɗa ma mai gidana rai. Ana gamawa mai gida yana shan ruwa, maza maza kawai sai ku yi alwala. Daman kin aje ruwan alwala, in ana sanyi ruwan ɗumi, idan ana zafi kuma ga ruwan daidai za ki aje. Maza maza ku yi alwala. Idan kuna sallah tare da mai gida ba masallaci kusa, ki zo mai gida ya kabbar sallah. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, hayya ala salah, hayya ala falah, hayya ala salah. Ko in ikama ne, qad qamatis salatu, qad qamatis salah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ba ikama ba, sai ka barin harama. In ke uwar gida kin zo an fara sahu da ke, ko amarya kina kusa ga mai gida zai yi sahu, uwar gida kin zo daga baya, ko an fara kira'a, ki zo ki kabbaran harama, Allahu akbar, yake saukar da hannu, sai ki shiru, ki ji mai gida yana rera kira'a, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Wani Kanuri ne kwamfuta. Maran baku labarin wani Kanuri. Kawai da aka zo aka gan shi da malum malum ɗin shi da rawaninsa, kawai a irin yar musallan nan. Mutane sun zo da mota sun yi parking, kawai sai suka gani suka ce, ah, malam bismillah, malam bismillah. Ka san wato a sallah ne ake tona asiri. Ko ka yi shiga na malami a sallah ne, na sallar mangariba za a gane kai malami ne. Idan kai mahaddacin Qur'ani ne, da azumi ake ganewa, tahajjudi za a ga da kai kake karatun Qur'ani. Idan kai ka iya karatun Qur'ani a mangariba za a gane ka iya, isha'i za a gane ka iya, asubahi za a gane ka iya. Amma a la'asar da azahar ko baka iya ban, ka zo ka tsaya gaban mutane sum, za ka ci kasuwanka ka idar da sallah asale, za ka iya haka kawai sai a ɗauka babban malami ne. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai ka ji an ce kai, wani babban malami ne muka yi sallan azahar a bayan shi. Ba ga ba za a gane ba. Eh, da dare ko da mangariba nan ne za a gane birkiletin sallah. Da zai ce maka warara.